Muka samu labari mun kama shi da wannan mota, kuma a lokacin da muke gudanar da bincike an caje shi, an sami wannan bindiga da kuke gani, English pistol. Akwai wannan shi ma wani makami ne da jami'ai suke amfani da shi, wanda yake duk lokacin da wani yake ƙoƙarin ya maka fin ƙarfi ko kana so ka kama shi ya ƙi yadda, kuma gashi yana so ya fi ka ƙarfi, kana iya harbin shi da wannan. Yana da wani abu wanda yake fita daga cikinsa, yana da shokin, ana ce masa tasa. Jami'an 'yan sanda, sabon makami ne na hukuma na zamani wanda ake amfani da shi. An sami plate plate na nambobin motoci waɗanda su ma muna gudanar da bincike, kamar wannan da za ku gani, nambar Dubai ce ma. Akwai wannan namba Suleja 96GK. Akwai waɗannan plate number guda uku da ATM cards guda biyar da aka samu a hannunsa. A lokacin da muke gudanar da bincike, ya yi bayani, ya kuma yi wa 'yan sanda magana cewa eh, gaskiya ne, wannan mota da aka gani, Corolla LE a mai namba Kano Dala 729 TZ, fashin da makaminta suka yi a cikin garin Abuja. Kuma ya yi bayani, ya ce akwai abokan fashinsa, akwai Arafat. Ina Arafat yake? Akwai Arafat Yahaya, ɗan shekara 20 da ke unguwar Dutsen Amare a cikin birnin Katsina. Ahmed Lawal, ɗan shekara 21, wanda yake a filin Pipes, da kuma wani Al'amin Indubisi wanda yanzu haka rundunar 'yan sanda tana kan neman shi. Sun kwaci wannan mota, sun yi amfani da waɗannan makamai da na nuna muku, kuma suka kwaci wannan mota a hannun wani da ake kira Kingsley Agubata, ɗan shekara 31, wanda yake zaune a number 5 Winners Way, Dawaki, Abuja. Yanzu haka ya zo nan kuma ya yi jawabi da kansa da bakinsa cewa eh, haka ne, kuma ya gane su. Su suka tare shi, suka yi masa fashi da makami, suka kwaci wannan mota. To, abin da zai baku mamaki shine su waɗannan yara da 'yan ƙungiyarsu, musamman Muhammadu Hadi wanda yake ɗan ƙofar Kabuga, a zancen da nake muku yana da kisa-kisai irin wannan guda, wannan shine na uku kenan a jihar Kano. Yanzu haka 'yan sanda sun zo daga jihar Kano kuma suna tuhumarsa da irin laifi irin wannan na fashi da makami na mota. Yana nan kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka ɗan tsallako nan. Zagayo haka. Ya sunanka? Ka buɗe baki mana. Muhammad Hadi. A ina kake da zama? Ina a Kano? Kabuga. To, me ya faru?
Fashin mota.
Fashin mota? Ba a ji. Kaji sun ce ba su.
Ni fashin mota.
Ya kuka yi?
Abuja muka yi, muka tare shi. Muka shiga cikin mota.
Kai da waye da waye?
Da ni da Alamin da Arfat da Ahmad.
Kuka tare shi? Da me kuka tare shi? Me kuka yi amfani da shi?
Bindiga ne da pistol.
Wannan?
Eh.
To, sai aka yaya?
Shi ne muka sa mai wancan taser. Sai ya fita, sai muka tuƙa mota muka wuce.
Na kuka kawo motan?
Katsina muka kawo.
Kai kaɗai ko tare da su?
Ni kaɗai na taho.
Kai kaɗai ka taho? To, ya aka yi aka kama ka?
Ina hotel aka kira aka ce za a siya mota.
Dama ka kira wani za ka sayan masa? Kuma ka zo ka ce, aka zo aka ce me, aka ce maka me?
Shi ne aka ce, da 'yan sanda sai suka zo.
Aha.
Da suka zo sai suka taho da ni nan wajen.
To, 'yan sanda sun ce a jikinka aka samu wannan. Haka ne?
Eh, haka ne.
To, an ce akwai irin wannan case da kuka yi a wasu wurare. Me za ka ce?
Mu ba fashi ba ne, ɗauka muka.
Ok, sata kuka yi? Ba fashi kuka yi ba.
Eh.
Da ina da ina kuka ɗauka?
A Kano ne.
Da kuma ina?
Iya Kano.
Iya Kano?
Eh.
A nan kuka ɗauki motocin? Motoci guda biyu?
Eh.
To me za ka gaya wa 'yan uwanka matasa masu irin wannan hali? Kaga dai babu wata riba a ciki. Ba ka yi da na sani ba?
Ina da na sani.
To me za ka ce?
A ban shawara kar su ɗauki irin wannan harkar.
Ba abu ne mai kyau ba. Shikenan.